Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau mun taho muku da wata sabuwar hanya yadda za ka samu 500 MB data kyauta a cikin kowane irin layin MTN. Sanin kanku ne muna iya bakin ƙoƙari gurin ɗora bidiyoyi akai-akai da kuma kawo muku bidiyoyi masu amfani. So yau ma cikin ikon Allah mun taho da wata sabuwar hanya yadda za ku samu 500 MB data kyauta a layin MTN. So amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye mu je a fara bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ka, ka taimaka ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. So da fari za mu yi amfani da wani application ne, duk da dai na san wasu already ma akwai application ɗin akan wayar su, wasu kuma babu. So zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description. Da zaran ka shiga description za ka je ka ga link ɗin, za ka ga cewa na rubuta ga link ɗin, kai sai ka danna akan link ɗin, zai kai ka cikin Google Play Store, sai ka yi downloading na application ɗin. Bayan ka yi downloading na wannan application ɗin, kai sai ka buɗe shi kamar yadda za mu buɗe a halin yanzu. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin My MTN. Za mu yi amfani ne da shi domin mu samu wannan 500 MB data. Kai tsaye bayan ka yi downloading nashi sai ka danna shi kamar haka. Ok, bari mu buɗe shi yanzu. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun buɗe wannan application ɗin. So bayan ka buɗe shi kamar haka, zai nuna maka kai updating, kai sai ka danna later ba tare da sai ka yi updating ɗin ba. So kamar yadda kuke gani, mun taɓa kawo bidiyo ba so ɗaya ba akan wannan application ɗin na My MTN. So mun nuna abubuwa da dama a cikin wannan application ɗin, saboda haka babu buƙatar mu ƙara nuna abubuwa, mu ƙara nuna wasu abubuwa a cikin application ɗin. Kai tsaye dai za mu wuce ne mu je mu nuna yadda za a samu wannan 500 MB ɗin. So wannan dai application ne mai matuƙar muhimmanci wanda duk wanda yake amfani da layin MTN ya kamata a ce yana da wannan application ɗin akan wayarsa, saboda application ɗin yana yin abubuwa da yawa gaskiya. So zan ajiye muku link na bidiyon da muka taɓa yi akan wannan application ɗin ga mai buƙatar ya san abubuwa da dama a cikin wannan application ɗin, sai ya shiga description, zai ga inda na rubuta video link, kai sai ya danna, zai kai shi akan tsohon bidiyo da muka ɗora akan wannan application ɗin. So bayan ka buɗe cikin application ɗin kamar haka, so kai tsaye daga nan za ku kalli cewar daga can sama inda aka rubuta "Enjoy 500 MB welcome bonus", kai sai daga nan za ku ga inda aka rubuta active. So kai sai ka danna akan active ɗin. So kana danna akan active kamar haka, daga nan za ku ga cewar gashi nan ya rubuta mana success. Daga nan kuma gashi nan "Hello, your activation of 500 MB free data was successful, you will receive an SMS shortly." So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ba tare da ɓata lokaci ba mun samu 500 MB data. Suka ce kuma za su tura mana shi wannan 500 MB data ɗin shortly, ba tare da daɗewa ba. So ta wannan hanyar ne za ka samu wannan 500 MB data, so ba tare da kuma yawa. Kamar yadda kuke gani ma gashi nan. So daga nan za ku ga cewar gashi nan 500 MB data gashi nan ya hau. So kai tsaye ma ya riga da ya shigo a take. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun riga da mun receiving na 500 MB mu ba tare da kuma ɓata lokaci ba. So yanzu kai tsaye za ka iya fita ma kai checking ɗinsa ta filin dialer kenan, inda muka saba yin checking na data yau da kullum. So kai tsaye yanzu bari na yi checking, bari mu ga star, ok, sim 2. Ok, so bari ya buɗe mu gani. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi nan daga nan za ku ga cewar inda aka rubuta bonus 500 MB. So gashi nan kamar yadda kuke gani, mun riga da mun samu wannan 500 MB ɗin. Ok, so da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan baka danna mun subscribe ba, ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na masu amfani kamar da yadda aka saba a yau da kullum, ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da kuma sai ka shigo cikin channel ɗina ka nema ba. Matukar ka danna alamar ƙararrawa, so duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai sai Za ka ga YouTube sun ma notification. Sannan kar ku manta, zan ajiye muku link na tsohon bidiyon da muka yi akan wannan application ɗin My MTN ɗin a description, sai ka shiga ka kalla idan baka taɓa kallo ba, saboda na tabbata shi ma zai ma amfani sosai da sosai. Ok, nagode, nagode, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.